Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Shugabannin jam'iyyar NNPP ta ƙasa reshen Arewa maso gabas ƙarƙashin jagorancin Honorable Shehu M. Bello, ma'ana dai Shehun Guru, sun gudanar da taro a jihar Kaduna. Taron shugabancin jam'iyyar NNPP ta ƙasa reshen Arewa na maso yammaci tare da masu ruwa da tsaki na shiyar jam'iyyar a jihar Kaduna sun taron na musamman, inda ya haɗa da mataimakin gwamnan jihar Kano da 'yan majalisun jiha tare da manyan-manyan kwamishinoni na cikin jam'iyyar ta NNPP, wanda hakan ya yi matuƙar bawa mutane ƙwarin gwiwa a dangane da tafiyar jam'iyyar. Makasudin wannan taro shine kada ƙuri'ar amincewa da shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar NNPP a shekarar 2023, Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kwamitin ayyuka na ƙasa kuma shugaban riko da jam'iyyar ta NNPP a ƙasa, wato ta Najeriya. Hakan dai yana zuwa ne jim kaɗan bayan wasu sun sanar da cewa an fitar da jam'iyyar su ne ta ƙasa daga jam'iyyar. Lalle babu shakka wannan al'amari shine makasudi, haka zalika shine abin da ya haifar da haka. Haka kuma shugabannin shiyar Arewa maso yamma sun yi alƙawarin tabbatar da duk wanda aka kama yana aikata irin wannan aika-aika a cikin jam'iyyar, to lalle fa babu shakka za a hukunta shi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin wace irin aika-aika ce wannan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin. Mahalartan taron sun taya gwamnan jihar Kano murna bisa ga dukkanin kyakkyawan aikin da yake yi na ƙoƙarin cika dukkanin wani alkawari da ya ɗaukar wa jam'iyyar. Haka zalika sun kuma taya ma'abotan waɗanda suke tare da shi, ma'ana dai 'yan majalisar dokoki ta ƙasa, murnar samun waɗannan kujerun nasu, manya-manyan kujeru. Haka zalika sun haɗa da cewa lallai babu shakka wannan al'amari al'amari ne irin wanda ya kamata a ce dama jam'iyyar NNPP ɗin ta samu ta kama jihar Kano haɗe da sauran wasu jihohi, ta yadda nan gaba kaɗan za ta kama Najeriya ba tare da fuskantar wani ƙalubale ko ɗaya ba, saboda yanayin yadda waɗanda suka samu suka ci mulkin a cikin jihar ta Kano suke yin fafutuka, suke ayyuka ba tare da tsayawa ko kuma ƙaƙƙautawa ba a dangane da kafasin da shugaba kuma jajirtacce kuma jagora ya yi, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Sun kuma taya 'yan majalisar wakilansu murna na samun wannan nasara a kotunan da suka gabatar da irin ƙararrakinsu da kuma hujjojinsu, wanda har aka ɗau waɗannan kujeru aka sake dawo masu da shi. A ƙarshe dai sun jaddada cewa duk wanda nasarorinsu sun samu ne saboda jajircewar irin ta shugabanninsu, kuma sun samu ne saboda jagoransu mai taimaka masu baki ɗaya a dangane da ɓangaren tafi da al'amuransu na yau da kullum na cikin jam'iyyar ta NNPP. Hakan ne ya ƙara ba mu cikakken numfashi, haka zalika ya ƙara ba mu cikakkiyar dama da iko. Haka zalika muna mai gode wa Allah a dangane da haɗa mu da yi a wajen wannan taro, kuma muna mai godiya ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wato ɗaya tamkar da dubu a cikin jam'iyyar ta NNPP, wato jagora haziki, fasihi kuma madagarci. Lallai babu shakka wannan taro ya girgiza sauran 'yan jam'iyyun da suke gefe-gefen jam'iyyar ta NNPP a ƙasa Najeriya, waɗanda suke gogayya da jam'iyyar NNPP ɗin. Duk da cewa jam'iyyar NNPP ba a daɗe da wani kafa ta ba a cikin Najeriya, amma yanzu haka ta samu ƙarfin da ba kowa ne yake da shi ba a cikin ƙasar ta Najeriya. Wannan ne yasa har ake firgita kuma ake ganin cewa komai zai iya faruwa a dangane da jam'iyyar ta NNPP, wanda a nan gaba kaɗan za ta iya samu ta kama ƙasa Najeriya baki ɗaya ba tare da an ankara ba. Masu mu na yau da kullum, menene ƙarin hasken ku akan wannan?